Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɓangaren Hanna kuwa har ta gama shirinta ta fito, bata ga sai ta yi gurin Umma don ganin ko tana can ne, amma kuma sai ta tarar da Umma zaune ita kaɗai. Tambayar Umma tai ta ce, "Umma, ina Tima fa? Ko dai ta gaji da jira na ta wuce abinta? Don na ga yau zumuɗi take ji da shi." Murmushi Umma ta yi ta ce, kafin ma ta rufe bakinta sai Umma ta ce mata, "Ta kai wa yayanku abin sha ne, bari ta dawo." "Yaya ya zo ne dama, Umma?" Hanna ta tambaya lokacin tana shirin zama a gefen Umma. Amsa ta bata da faɗin, "I, bai ma daɗe da isowa ba, yanzun nan ya shiga ciki, ki je mana ku gaisa." Ɗan ƙaramin tsaki Hanna ta ce, "Bar shi Umma, sai mun dawo kawai na je, kafin nan ma kin ga ai ya ɗan huta." Ɗan hira suka ɗan fara taɓawa da Umman kafin Tima ta zo, a nan ne Umma ke sanar da Hanna batun zuwan Momi har ma da Anti da Tima ta faɗa mata. Hanna ta yi murna sosai har zuciyarta da jin cewa Momi za ta zo, saboda ita kam tana son Momi ko don goya mata baya ma da take yi a kan komai, saɓanin na Anti. Da ta kyaɓe baki ta ce, "Allah ya kawo ta lafiya." Tima kuwa na can tana aiki tana share hawaye, haushi gaba ɗaya ya bi ya cika ta. Shi ma Abbas yana tsaye har yanzu bai motsa ba har ta shiga ta gama kintsa bedroom ɗin, ta wanke bathroom ta fito. Yana nan tsaye, ta san cewa zai fi fara buƙatar can ɗin kafin falo, shi yasa ta fara gyara cikin. Tana aikin takaici fal zuciyarta, ta rasa me ke damunsa. Shi a kullum ya fi son ya ga ya ƙuntata wa mutum, in ba haka ba meye ruwansa da fitarsa har da zai ce wani ba za su fita yau ba sai gobe? Salon ya nuna halinsa a fili kawai. Bayan gobe Momi da Anty za su zo shi ne kuma za ta fita yawo? Ta ma rasa me ya dawo da shi wallahi. Mutum sai fitinar tsiya. Yana nan tsaye yana tunanin yadda ya ga yau duk ta canza, ta yi wani kyau na musamman da ita. Duk da yake dama ita ɗin mai kyau ce, amma na yau ɗin na musamman ne. Sai dai har yanzu tana nan a rame, bata maida jikinta na baya ba. Hawaye da ya ga take sharewa ne ya ɗan ɗauki hankalinsa, sai ya fara bin duk wani moves ɗinta da idanu. Gani ya da gaske kuka take yi da hawaye. A lokacin ma bata kammala shara ta goge ko A lokacin ma har ta kammala shara ta goge ko'ina, saura goge center table ɗin da ke tsakiyar falon ne kaɗai ya rage take kan yi. Sai ya taka a hankali ya isa inda take. Hannunta ya kama ya miƙar da ita tsaye, sai kuma ya tsaya yana ƙarewa cikin idanun nata kallo. Ƙasa ta da nata idanun, jin gaba ɗaya sun mata rauni. Sam yanzu ba ta iya jurar kallon tsakiyar idanunsa, in ta yi hakan kuwa jikinta har rawa yake ɗauka gaba ɗaya. Yaya Abbas kwarjini yake mata sosai. Ko yanzu ma ƙasa ta yi da nata idanun, hawayenta na sake gangarowa a hankali. Da yatsansa ɗaya ya shafo hawayen nata, sai ya sake nuna mata a saitin idanunta, wanda dolenta ta ɗago ta kalli yatsan, daga nan ta ɗan kalle shi kaɗan. Suna haɗa idanu sai shi ya sake buɗe nashi tare da ɗage gira sama, da sauri ta yi ƙasa da kanta. A hankali ya ce, "Dan na sa ki aiki kike yin kuka?" Kai ta jijjiga masa alamar a'a. "To mene ne?" Ya sake tambayar ta. "Ba komai." Tima ta ba shi amsa a hankali, "Oh, dan na hana fita yawo ne ko?" Kafin ma ya rufe bakinsa, cikin shagwaɓaɓɓiyar siririyar muryarta ta tare shi da faɗin, "Na daɗe fa yaya ban je ko'ina ba. Kuma kullum ina son siyan abu amma bana fita ko'ina. Sai yau Umma ta ce za mu ni da Hanna kuma sai ta ƙarashe da in'ina, ta kasa ƙarasawa illa sabon hawayen da ya gangaro. Abbas ne ya ƙarasa mata da faɗin, "Kuma sai na hana ko?" Shiru ta masa bata tanka ba. Sai ta sake kwaɓa fuska kawai. Abu ɗaya yake sanyaya ranta idan ta tuna za ta ga mominta, shi ya sa ma take ɗan jin dama-dama. Abbas kam tsayawa ya yi yana kallon ta. Yarintarta na burge shi, komai nata ma shi burge shi yake, sai dai kukan da take yi ɗin har zuciyarsa yake jin ciwonsa. Tausayinta ya ji ya kama shi, hakan ya sa shi lowering voice ɗinsa ya ce mata, "Ba na ce gobe za ku je ba?" Kai ta ɗaga masa alamar i. "So, me yasa kike kuka?" Ya magana tare da ɗage gira ɗaya. Cikin wani shagwaɓa ta ce, "Gobe fa Momi za ta zo.
Kuma ba na so ta zo ba na nan. Murmushi ya mata da jin wannan shirmen, kuma sai ya ce mata, kin fiye kwaɓa ke kam. An gaya miki idan ta zo ɗin za ta koma kafin ki dawo ne? Jijjiga kai ta yi, to oya, goge duka wannan hawayen naki, ba na son shirme. Fara share hawayen ta da hannunta ɗaya, sai ya ɗago ɗayan hannun shi ya fara taya ta gogewa a hankali. Yana gogewan yake faɗin, kar na ƙara ganin hawayen nan, kin ji? Idan ba haka ba na ga kin sake wani kuka, to goben ma ba za a je ko ina ba. Kuma zan ce da momin ma kar ta zo. Hanna ce ta iso da sallamarta da niyyar duba Tima, ganin lokaci na tafiya kuma ta ji ta shiru. Cak ta tsaya tana mamaki ganin su tsaye dab da dab kamar zai maida ta cikinsa yana share mata hawaye. Abbas kam ko a jikinsa. Sallamar Hanna kawai ya amsa tare da ɗauke hannun shi daga kan fuskar. Ya yi kamar babu abin da ya yi. Ina yini yaya? Hanna ta faɗi tare da kawar da kanta gefe. Da lafiya kawai ya amsa ta, daga nan ya juya ya shige ciki abin shi. Ita ma Hanna bata damu ba, dama ta san iya amsar da za ta samu kenan. Da haka sai ta nufi gurin da Tima ke tsaye da sauri ganin ta wata iri. Hannunta ta kama ta ja ta suka nufi hanyar fita, sai da suka ɗan yi nisa da ɗakin nasa kafin Hanna ta tsaya ta tambaye ta da cewa, me yaya yake miki a fuskar ki yau kuma? Bata ba ta amsa tambayar ta ba, sai ta ce yaya ya ce wai ba za mu fito yau ba sai dai gobe. Duk da ta ji haushi sosai da jin abin da ya faɗa ɗin, amma ita ba shi take son ji ba, don haka sai ta ce, that aside Tima, ba ni amsar tambayata. Shiru Tima ta yi mata don bata san me za ta ce mata ba. Ta ce da hawayenta ya goge mata ko kuma ta ce me. Juyawa Tima ta yi ta nufi hanyar ɗakin su, shan gaban ta Hanna ta ce, to shi kenan, tsaya. Wai da gaske cewa ya ba za mu ba? Cikin sanyin murya ta ce, da gaske ne mana. Hanna, zan miki ƙarya ne? Hanna cewa ta yi, to shi dama baya so ba sai da shi dama baya so, kawai ya fi so ya damu mutum. Sarkin kwafsawa kawai. Ai na san zai aikata tunda na ga kin daɗe ba ki dawo ba. Sai da na ayyana. Allah ya cika ba da mutum wallahi. Sai da na gama ɗaga wa kaina hankali, na gama shiri, ina murnar zan kai ki ga gari. Shi ne ya hana kuma. Ɗakinsa suka koma, ko wajen Umma ba su kuma zuwa ba, sai can da Umma ta ga shirin ya yawa ne shi ne ta fito duba su. Direct ɗakin Abbas ta nufa don ta yi zaton ko shi ya riƙe su. Ko da ta isa ɗakin nasu, zaune ta same shi a kan kujera yana duba system ɗinsa. Ganinta ya sa shi ɗago kansa zuwa kallonta. Umma kam ganin ko'ina fes sai ta yi mamaki, yaushe kuma aka gyara shi. A take ta tuna ashe fa ba a gyara ɗakin ba, shaf ta manta wallahi. Wataƙila a kan aikin ya riƙe min yarinya. Kawar da zancen ta ta jefa masa tambayar, ina yaran nawa suke? Umma, ai sun daɗe da barin nan. Mamaki ta ta ce masa, ka musu wani abin ƙila, don na san haka kawai ba zan ji shiru har haka ba. Murmushi ya ce mata, to ni me zan musu Umma? Ta ce, ni da kai ne ai idan na ji wani abun. Bai yi magana ba, kawai ya sunkuyar da kansa yana murmushi da jin maganar Umma. A hankali Umma ta ce, ya ban gansu ba to? Bari dai in duba ko suna aiki. Ta yi magana tare da juyawa ta koma zuwa ɗakinsu. Tana tafiya take tunanin kar dai tafiya suka yi ba tare da sun mata sallama ba. In kuwa haka ne, ta san duk tsarin Hanna ne. Tura ƙofar Umma ta ta riƙe a hannunta ba tare da ta ƙarasa ciki ba, ganin kowa na sabgar shi a ɗakin. Tamkar sun manta da batun fita da za su yi, ga shi har yamma ta kawo. Ta kawo kai ba su tafi ba. Su kuwa ƙarar buɗe ƙofar ne ya sa dukkansu hankalinsu ya kai gurin ƙofar a firgice, domin ba su yi zaton mutum ba, sai suka ga ashe Umma ce. Cewa ta yi, har kun je kun dawo ne? Hanna ce ta yi saurin ba ta amsa da faɗin, ba yaya ya hana mu ba, wai sai gobe za mu. Murmushi Umma ta yi cikin nuna halin ko in kula ta ce, to Allah ya kai mu goben. Zaburowa Hanna ce ta ce, haba Umma, ke ma haka za ki ce kuma? To me kike so in ce Hanna? Bayan lokacin da ya hana ku fitan ba ku zo kun same ni ba. Yanzun da lokaci ya ƙure kuma me zan ce in banda Allah ya kai mu goben? Kwafa Hanna ce ta ce, Allah yaya ya ban haushi Umma, kuma fa shi ya riƙe Tima da aiki har sai da ya ga lokaci ya ƙure tukunna. Tima kam ko ƙala bata ce ba, don kwata-kwata ma bata san me za ta furta ba ita. Ƙarasowa ciki Umma ta yi ta zauna a kan stool ɗin dressing mirror, sannan ta dube su ta ce, ku yi haƙuri ai. Inda rai goben ma kamar yau ne, kar ku damu kun ji. Kallonta ta mayar kan Tima ta ce, Fatima, ki yi haƙuri kin ji?
Halin yayan naku ne sai a hankali. Murmushi Tima ta yi ita ma ta sunkuyar da kai ƙasa. Yanzu ba ta jin magana. Ba ta jin ta yi magana ne. Washegari kuwa da wuri suka kama shirin su tun 11 a.m. saboda su samu su sake sosai su gama tsara sun gama tsara cewa yau dai sai sun sha yawo sosai kafin su dawo, duk da suna tsammanin a yau ɗin ba za su fasa ba. Hanna ce ma da ta tsaya waya da Bilal ita ce ta ɗan ɓata musu lokaci, don Bilal baya ƙasar, shi kuma ba ko da yaushe suke samun damar yin waya ba sai lokaci zuwa lokaci saboda abubuwan da ke gaban shi. Hakan ya sa duk lokacin da ya kira ta hirarsu ba ta yankewa da wuri. Tima haushi kamar ta ƙwace wayar ta jefar. Ganin har kwalliyarsu na shirin dusashewa amma ba su fita ba. Musamman idan ta ji yadda Hanna ke ƙoƙarin lanƙwashe muryarta idan tana waya da Bilal ɗin. Sai haushin Hannan ma ya ƙara kama ta. Ta ce ai duk laifinta ne ma tunda take biye shi, gashi sai ɓata musu lokaci yake a banza. Ba ita ta ƙare wayar ba sai ƙarfe 11:28 na safe, wanda tana cire wayar a kunnenta Tima ta ja tsaki tare da banka mata harara. Hanna murmushi dai ta ce mata, ya haka ne ‘'yan mata, let me be please. Ko dan ke baki san so ba ko? Yes, na tabbata haka ne, shi yasa ma na ga kike wani banka min harara. Dakatar da ita Tima ta yi cikin jin haushi da faɗin, ban san so ba kika ce ko? Kar ki manta fa har aure ne. Kin ga kuwa ƙarshen sanin so kenan ko? Dariya kaɗan Hanna ta yi idanunta a kan wayar ta ce, wancan ai is different. Aure kika yi amma ba soyayya ba. Na tabbata duk ranar da soyayya ta kama ki za ki gane cewa nawa wasa ne. Wancan auren kin ai ba shi da bambanci da babu. I to kuma ban sani ba kam ko kafin ya rasu ya koya miki soyayyar shi. Kuma fa ba mamaki idan yadda na ga kika ringa kuka kina damuwa da rashin sannan ne zai yi son mijin naki ke damun ki. Miƙewa tsaye Tima ta ce, ya isa dan Allah Hanna, ki tashi mu tafi, ni surutun ya ishe ni haka. Ta yi magana tana ƙoƙarin ɗaukar mayafinta. Ganin ko motsi Hanna ba ta yi ba ya sa Tima ta ja tsaki kaɗan ta ce, haba dan Allah, kina gani ko wannan lokaci na tafiya salon yaya ya sake hana mu fita ko me. Tana gama faɗin haka ta nufi ƙofar mirror ta sake ta nufi gaban mirror ta sake duba jikinta, ganin ba ta da matsala ya sa ta ɗauki turare kawai ta sake feshe jikinta da shi. Sai lokacin Hanna kuma ta ajiye wayar tata ta sauka a gadon tana dariya tare da faɗin, da kin bari na faɗi gaskiya ai yarinya. Juyawa Tima ta ce, ni dai mu je don Allah, in kin gama ki same ni wajen Umma. Tima ta faɗi tare da barin ɗakin gaba ɗaya. Hanna kam Tima na fita ta janyo wayarta ta ci gaba da chat ɗin da take yi da Bilal. Tana isa falon ta hango Umma zaune a kan kujera nesa kaɗan da kujerar da ke gefenta kuma Yaya Abbas ne zaune suna ɗan hira. Kallo ɗaya Tima ta yi masa sai ta ɗauke kanta, sanye yake cikin black trouser da wata long sleeve ash colour mai zanen baƙi layi-layi a jiki. Sosai kayan suka yi masa kyau suka karɓe shi. Ƙirjin da ta ji yana bugawa wanda hakan ya sanadin rage mata speed ɗin tafiyarta, a hankali ta ƙaraso har inda suke ɗin ta zauna gefen Umma. Sai da ta iso ma sannan ta ji mahaukacin ƙamshin turarensa mai daɗi ya bugi hancinta. Da ya haɗu da nata ƙamshin kuwa sai ya rikiɗe ya ba da wani ƙamshi mai ƙayatarwa. Umma ce kaɗai za ta iya bayyana hakan saboda ita ce a tsakaninsu. Abbas kam yi kamar bai ganta ba, amma Allah ne kaɗai ya san yadda zuciyarsa ta yaba da yarinyar. Sosai ya ga zallar kyawunta a yau ɗin, don purple atamfar da ta saka ba ƙaramin fito da ita ya yi ba. Har kun gama shiryawa ne? Umma ta tambaye ta bayan ta maida dukkan hankalinta zuwa ga Tima. Kai Tima ta ɗaga mata alamar i. Kasancewar sun gaisa da Umman da safe, Abbas ne kawai ba su gaisa ba don shi ba a zuwa ɗakin shi haka kawai don gaisuwa. Idan ba shi ne ya nemi mutum ba to sai dai in ya fito ka gaishe shi. Hakan ya sa ta ɗan ɗago kanta kaɗan ta ce, ina kwana yaya? Bai amsa ba sai da ya ɗago shi ma ya kalle ta kafin ya amsa da faɗin, lafiya ƙalau. Ba ta ƙara wata gaisuwar ba don ta san ko ta yi ma ba sake amsa mata zai yi ba. Abbas kan yanzu kasa ɗauke idanunsa ya yi a kanta. Allah ma sai ya taimake shi Umma ba shi take kallo ba, hankalinta na kan Tima ne. Tima kuwa kanta na ƙasa, shi ya sa ma ya samu chance ɗin ƙare mata kallo hankalin shi kwance. Dan Allah Fatima, in kun je kar ki biye wa Hanna, kin ji?
Na san ta iya yi gare ta, gashi in ta fita shopping tana daɗewa kafin ta dawo kamar za ta naɗo komai. Please kar ki biye ta Fatima, ku dawo da wuri kin ji, antinki ma tana hanya yau za ta zo. Umma ce ta yi magana cikin sigar lallami. Kai Tima ta ɗaga mata alamar to, tana murmushi da jin cewa anti na hanya. Sai dai gaba ɗaya ji take ta takura da zaman. Hakan ya sa ta lafewa a jikin Umma kamar wata 'yar yarinya ƙarama. Muryar Abbas suka jiyo yana faɗin, wai Umma ina za su ne? Ba muna son yawon nan ne. Ɗagowa Tima ta yi da mamaki ta kalle shi, suna haɗa idanu kuwa sai ta kau da kanta gefe tare da turo baki. A ranta ta ce, lallai ma yayan nan. Bacin shi ne jiya ya hana mu fita ya ce sai yau, kuma da yau ɗin ta yi sai ya wani ce bai san da. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.